Da yawan masu harkan canji a yanzu suna kukan rashin tafiyan harkoki. Da yawansu, musamman wanda burjansu bai dace da sabgan ba. Ka san akwai wanda burjinsa in ya dace da sabga ya fi samun kuɗi. Yawwa. To amma Allah da shekarar nan mafi yawanci masu rabo a harkan canji za su ɗaga. Eh, canji ko ta wani irin fuska, in sha Allah wannan shekaran za su ɗaga. Amma dai da yanzu da yawansu suna kuka akan rashin tafiyan harkokin. In sha Allahu. Wannan shine a taƙaice.
Idan muka kalli wajen masu gaskiya, to idan muka ce masu.
To, masu harkan saye da sayarwa na wayoyi, su ma yanzu da damansu suna kuka akan sabgan ba yanda suke buƙata take tafiya ba. Amma kuma in sha Allahu cikin daga 2026 ɗin nan zuwa 2027 za su samu kuɗi fiye da kima. Su wancan masu canji da muka faɗa, wasu za su yi asarori da yawa gaskiya. Yauwa, wasu za su yi asara a cikinsu. Amma kuma mafi rinjaye za su samu kuɗi da yawa. Wannan kuma masu sabgan waya su ma akwai da yawa wanda za su fuskanci ƙalubale a sabgan. Musamman abin da za mu ba da shawara, masu harkan jagwal su yi ƙoƙari su yi ta cikin gaskiya da amana. Za su samu kuɗi. Yauwa, da masu sababbin wayoyi duka za a samu kuɗi fiye da kima a wannan shekara. Daga 2026 ɗin nan zuwa 2027 lallai harkokin waya zai yi kyau, za a samu kuɗi shi ma sosai cikin ikon Allah.
Dangane da harkar canji da sauransu. Mai tambaya yake.